Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Sani Kwamfuta. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Wato gaskiya zan fito nima na yi bayani akan yadda ake fitowa ana faɗan wasu maganganu tsakanin Ummi da Adamu, wato Adam A. Zango kenan. Wato a rayuwar nan dama duk wanda ka ɗauke shi ka goye shi ka zamar da shi mutum, babu wanda zai bijire ma irin wannan mutanen. Ummi, tun kina 'yar ƙarama babu wanda ya san ki, Adamu ne ya ɗauko ki, ki ɗora ki a tarbiyya, amma kuma yanzu kina faman bijire mar. Wanda kuma wannan maganan ya sa su 'yan jarida da mutane suna fassara abin akan shi Adamu yana neman ki, Adam A. Zango kenan. Wanda kuma maganan ba haka take ba. Ba haka take ba kwata-kwata. Ana dai nan ana ta rarraba maganganun ne, a kai wannan, a kai wannan, a kai wannan, a rarraba maganganun. Maganan da ake faɗa yanzu, Adamu fa tuni baya tare da Ummi. Ummi tana can wani gurinta daban, tunda ya ɗora ta a hanya mai kyau ita ta ƙi. To kaga kuma kana nuna mutum gabar yana nuna ma yamma, kuma a matsayin kai mai gidansa ne, a matsayin kusan kai babansa ne ma, me ya kamata mutum yi? Sai ku rabu. Shi ya rabu da ita tuni, amma mutane kuma suna fassara abin suna tare akan shi Adamu ma neman ta yake, a'a me yake mata, me yake mata. Duka wannan abun yanzu ba gaskiya ba ne tunda ba sa tare. Kawai dai ana so ne mutum idan ya zamanto wani abu dole sai an fito an ɓata ka, yanda masoyanka ko kuma maƙiyanka wanda ba sa ƙaunar ka dama su dinga fassara wannan abu, ai kun gani abin da yake, kuma alhalin ba haka ba ne ba. Mu mun san Adamu, kuma Adamu gaskiya duk wanda ya zauna da Adamu ba irin wannan tarbiyyar yake wa mutane ba. Kuma ke kin kai minzanin da ke ma za ki buɗe baki ne ki dinga fitowa kina faɗan wasu maganganu, ai zan fasa ƙwai, zan fasa ƙwai. To ke in kin fasa ƙwayin, ai ƙwanki ne zai fashe ai. Tunda shi ya san ki tun kina fitsari a wando kina me ya san ki. In kin fasa ƙwayin ma ƙwanki ne zai faso, amma shi ƙwansa ba zai taɓa fasuwa ba. Ki kiyaye.